الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. باقي والسلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da wannan marici na Talata, 19 ga watan Rabi'in al-Akhir, a shekara ta 1446 hijiran manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 22 ga watan 10 a shekara ta 2024 miladiya. In ba manta ba, muna karatu cikin Suratul Jinni. Mun cike da ƙarshen aya ta 17 cikin surar, faɗin Allah Maɗaukakin sarki: linaftinahum fi wa man yu'rid an dhikri rabbih yaslukhu azaban sa'ada. Da haka za mu tashi farkon aya ta 18, faɗin Allah Maɗaukakin sarki: wa annal masajida lillah fala tad'u ma Allahi ahada. Kuma wannan shine darasin mu na uku a cikin surar. Me Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا. وأنه لما قام عبد الله يدعوه كادوا يكونون عليه لبدا. قل إنما أدعو ربي ولا أشرك به أحدا. قل إني لا أملك لكم ضرا ولا رشدا. قل إني لن يجيرني من الله أحد ولن أجد من دونه ملتحدا. إلا بلاغا من الله ورسالاته. ومن يعص الله ورسوله فإن له نار جهنم خالدين فيها أبدا. حتى إذا رأوا ما يوعدون فسيعلمون من أضعف ناصرا وأقل عددا.
Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce: wa annal masajida lillahi, kuma dai haƙiƙa masallatayya na Allah ne. Lafazin wa anna, wawun ɗin nan wawul adafi ne. Ana jona wannan magana akan maganar farko wacce ta zo a farkon sura, qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun minal jin, har izuwa ƙarshe. Ai qul uhiya ilayya annal masajida lillahi, irin yadda aka yi mun wahayi cewa aljanu sun ji ni ina karatun Alƙur'ani, to haka aka yi mun wahayi cewa lallai masallatai na Allah ne. Kalmar almasajid jam'i ne na almasjid ko almasjad. Almasjid ala wazani maf'il ko almasjad ala wazani maf'al a Larabci zai iya ɗaukar a aba'us sujudi, gaban sujjada, wanda gaban sujjada a jikin 'yan adam guda bakwai ne, kamar yadda ya zo a hadisin Bukhari da Muslim, hadisin Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara musu yadda. Ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: umirtu an asjuda ala sab'ati a'zum, an umarce ni in yi sujada akan gabbai guda bakwai. Sai ya nuna hancinsa da goshinsa, ɗaya kenan, tafukan hannu guda biyu, uku kenan, gwiwoyi guda biyu, biyar kenan, kan manyan 'yan yatsu na ƙafa biyu, bakwai kenan. To waɗannan gabbai na sujada da ke jikin kowane ɗan adam lillahi, na Allah ne shi kaɗai. Allah bai yadda ba ka durƙusa da su gaban wani ba shi ba. La tasjudu lishamsi wala lilqamar wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. Da ka sujada haƙƙi ne na Allah.
Gaban da ke jikin ɗan adam na sujada na Allah ne shi kaɗai a keɓance, tare da dukkanin jikinka na Allah ne, amma ya keɓance waɗannan keɓancewa ta musamman don ka bauta masa da su. Bai yadda ba ka yi amfani da su ga waninsa. Rana ce, wata ne, annabi ne, mala'ika ne, shehi ne, waliyi ne, ko ma wane ne, ba za ka kafa waɗannan gaɓɓai guda bakwai a yayin gaishe shi ba, domin Allah kaɗai ake yi wa haka subhanahu wa ta'ala. To haka waɗansu malamai suka fassara, suka ce kalmar masajid jam'i ne na masjid, masjid bi ma'ana a'dha'us sujudi. Waɗansu malaman suka ce masajid jam'i ne na masjad, masjad abin da ake nufi da shi makanu sujudi, wajen da ake sujada. To wajen ku da aka fi sujada shine masallatayya. Masallaci shine inda aka fi ko ina yawan yin sujada a cikinsa, saboda Allah ya umarce mu da mu tattara a cikinsa idan za mu yi sallah, kai da ni da mu da kowa da kowa. Saɓanin gidanka kai kaɗai, ko gidan kike kaɗai, ko gidan ku kaɗai. Da haka masallaci ya fi samun falala ta yawan sujada a cikinsa sama da kowane waje a duniya. To wannan masallatayya wanda aka keɓance su don bauta ga Allah subhanahu wata'ala, to a sani lillahi, na Allah ne. Cewa na Allah ne, a girmama su, a mutunta su, a tsabtace su, a kaɗaita Allah da bauta a cikinsu. Fi buyutin azina Allahu an turfa'a wa yuzkara fi hasmu yusabbihu lahu fiha bil guduwi wal asal rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an dhikrillah wa iqamis sala wa ita'iz zakah yakhafuna yawman tataqallabu fihi alqulub wal absar. Da haka Allah ya keɓance masallaci da cewa nasa ne, idafatu tashrif, dan a girmama su, dan a mutunta su. In ba haka ba ko ina ma aina Allah ne. Amma shi Allah idan ya wari abu ya ce kaza nawa ne, ba yana nufin sauran ba nasa ba ne. Abin da yake nufi, kaza ɗin nan ku bashi kulawa ta musamman, shi ɗin na daban ne. Dukkanin taguwa ta Allah ce, amma ya wari taguwar Annabi Salihu ya ce hadhihi naqatullahi lakum aya, wannan taguwar ta Allah ce kuma aya ce a gare ku, ma'ana ita ta musamman ce ba kamar sauran taguwoyi ba. Haka nan dukkanin ɗakuna na Allah ne, amma ya wari masallatai ya ce nasa ne don ya ba su daraja ta musamman kuma don a ba su kulawa ta musamman. Waɗansu daga cikin malaman tafsiri suka ce ayar tana da sababin sauka. Sababin saukarta shine da Yahuda da Nasara sun kasance suna yin shirka a ɗakunan bautarsu. Yahudawa in suka shiga biya ɗakunansu na bauta, Nasara in suka shiga kana'is ɗakunansu na bauta, duk sai su rinka yin shirka. To shine Allah madaukakin sarki yake jan kunnen musulmi akan ku kakku haka, wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahada. Su masallatai na Allah ne, kar ku kira kowa a ciki kira da ma'anar bauta sai Allah. Kar ku bauta wa kowa a cikin su in ba Allah ba. Da haka duk wata kalma da take nuna bauta ba a yin ta a cikin masallaci in ba ga Allah ba. Duk wata ibada ba a yin ta a cikin masallaci in ba ga Allah ba. Duk wani aiki da za ka yi a masallaci da sunan ibada dole ne ya zama kana da lasisi daga Allah da shi ya ce ka yi, domin kayansa ne, wajensa ne, keɓantaccen inda ake yi masa bauta ne subhanahu wa ta'ala. To kaga da wannan zaka gane walle na da yawa daga cikin 'yan bid'a da in suka shiga masallatai suke shiririta, suke hargowa, suke gada, suke yin tsalle su tumu, suke yin abubuwa na son zuciya wanda addinin musulunci bai san da su ba. An gane ko? Iya dai abin da aka bauta wa Allah da shi a masallaci a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sananne ne, duk an san shi a riwaya. Manzo Allah yayi sallah a masallaci, ya karantar a masallaci, yayi huɗuba a masallaci. Duk wani abu da ka sani wanda za a yi a masallaci annabi ya yi shi kuma an rawaito. Yau duk wani abu da kaga mutane suna yi wanda ba a rawaito annabi ya yi shi ba kuma suke yin sa a masallaci da sunan ibada, to wannan baya daga cikin abin da Allah yake so a yi masa a masallaci. Kuma duk mai yin wannan bai mutunta masallaci ba, bai girmama masallaci ba. Mun sani yana daga cikin ladubban masallaci, hatta maganar da za ka yi a masallaci ta daban ce, ba kowace magana ake a masallaci ba. Kai hatta karatun Alƙur'ani na cikin masallaci daban yake, ba kamar na ko'ina ba. Idan a gidanka za ka karanta Ƙur'ani, ƙure muryarka yadda ka ga dama, amma in a masallaci za ka yi to ba a ɗaga murya, ana yi ne gwargwadon buƙata, kar ka cutar da wani, domin masallaci ba naka ba ne kai kaɗai.
Imam Malik ya rawaito hadisi daga Abu Huraira. Abu Huraira ya ce wata rana manzo Allah ya shigo masallaci, sai ya tarar da muna ta karatun Qur'ani. Wancan ya ja gefe, wancan ya ja gefe, wancan yana ɗaga murya, wancan yana yin ƙasa ƙasa, wancan yana yin tsaka tsaki. Duk masallaci ya gauraye da karatun Alƙur'ani, ya gurme. Kun ga dai karatun Qur'ani fa, kuma suwa suke? Sahabbai fa. Amma Abu Huraira ce sai Annabi ya tafi gaba inda liman yake tsayuwa, sai ya ce: "Ayyuhan nas, ya ku mutane," ma'ana dan ya tara hankalinsu. Sai kowa ya shiru ya kasa kunne. Sai ce: "Innal musalli yunaji rabbahu." Ku sani mai sallah ganawa yake da ubangijinsa. Fala yajhar ba'dukum ala ba'din bil qira'a, kada ɗayan ku ya rinka ɗaga wa ɗaya murya da karatu na Alƙur'ani, ayi ƙasa ƙasa. Wannan in a masallaci kenan. To amma yanzu dan Allah, waɗanda suke shiga masallaci da ganguna suna tuma, suna kiɗa, suna rawa, ba babba ba yaro, ina mutunta masallaci a cikin nan? Kai, ba masallaci ba, makabarta, makabarta inda Allah yake jan kunnen mu, wajen da za a je a ɗauko wa'azi. Alhakumut takathur hatta zurtumul makabir. Amma a tafi ai biki da kiɗa da rawa da maza da mata, ana gwatso, ana rausaya, kuma a tafi makabarta, wanda saƙon da ake ɗaukowa a makabarta manzo Allah ya riga ya faɗa: "Kuntu nahaitukum an ziyaratil qubur," da na hana ku ziyartar makabarta. Sai Annabi ya ce: "Ala, ku saurara ku ji, yanzu fazuruha, ku rinka ziyartar makabarta, fa innaha tudhakkirukumul akhirah ko tudhakkirukumul maut." Ziyarar makabarta tana tuna muku mutuwa. Dan Allah, ziyarar da aka tafi ana kiɗa ana rawa, za a tuna mutuwa da ita? To sannan yaushe ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi irin wannan aiki da suna addini, ya ware rana shi da sahabbansa duk shekara ake yin biki, ai ɗinke-ɗinke, a tafi ana kiɗa, ana rawa, ana rausaya, an sa kaya yi nufan, wasu sun yi shigar fadawa, wani ya hau bayan a kori kura shine sarki, wani yayi kaza, wani yayi kaza, kuma a tafi makabarta? Yaushe aka taɓa yin wannan da sunan addini? Babu wannan kwata-kwata, babu shi da sunan addini. To kaga wannan yake nuna maka irin yadda mutane suka yi nisa da addininsu. Sun riƙe addini bukukuwa, sun riƙe addini wasa, sun riƙe addini sharholiya. Ubangiji ya ce: "Wa zaril ladhina ittakhadhu dinahum la'iban wa lahawan wa gharratuhumul hayatud dunya wa dhakkir bihi an tubsala nafsun bima kasabat laysa laha min dunillahi waliyyun wala shafi' wa in ta'dil kullu adalin la yu'khadh minha ulaika alladhina ubsilu bima kasabu lahum sharabun min hamimin wa adhabun alimun bima kanu." To da haka wannan yana nuna maka wasa ba addini ba ne ba, addini daban kuma wargi da wasa daban. Kar a shigar da wasa da wargi cikin addini. Ubangiji madaukakin sarki ce: "Wa ma khalaqana samawati wal arda wa ma bainahuma la'ibin." Ba mu halicci sama da ƙasa dan mi wasa ba. Afa hasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilaina la turja'un. Law aradna an nattakhidha lahawan lattakhadnahu min ladunna in kunna fa'ilin. Da haka Allah baya wasa. Alladhina ittakhadhu dinahum la'iban wa lahawan wa gharratuhum alhayatud dunya falyawma nansahum kama nasu liqa'a yawmihim hadha wama kanu biayatina yajhadun. Da haka masallaci ba wajen wasa ba ne ba, masallaci wajen bautar Allah ne, kuma ita bautar nan tana da ka'idoji, tana da dokoki, dole a kiyaye ta. Da haka Ubangiji ya ce: "Wa annal masajida lillahi fala tad'u ma'allahi ahada." Kalmar fala tad'u daga addu'a ne. Addu'a huwal ibada. Manzo Allah ya ce addu'a huwal ibada, addu'a ai ita ce kashin bayan ibada. Qul ma ya'ba'u bikum rabbi laula du'a'ukum wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Daka fala tad'u ay fala ta'budu ma'allahi ahadan, karku bauta wa kowa tare da Allah. Ma'ana shi Allah in za a bauta masa shi kadai ne. Fala tad'u min dunillahi ma la yanfa'uka wa la yadurruka fa in fa'alta fa innaka idhan min adh-dhalimin. Daka ibada ita ce addu'a, addu'a kashin baya ce a cikin ibada. Ibada akwai wacce kalmomi ne mutum yake faɗa da baki da neman biyan buƙata a wajen Allah. Akwai wasu kalmomi wanda kuma umarta ka aka ka faɗe su. Shine abin da malamai suke cewa akwai du'a'u mas'ala, akwai du'a'u ibada.
Akwai lafuzzan da shari'a ce ta zaɓa ma kuma ta ce ka faɗe su, kuma ta faɗi wajen da za ka faɗe su, ba ka da damar ka ƙara ko ka rage, kuma ba ka da damar ka canja musu bagire. Zikirin ruku'u shari'a ta zaɓan maka shi kuma ta ce a nan za ka yi. Zikirin sujada shari'a ta zaɓan maka shi ta ce a nan za ka yi. Zikirin ɗagowa daga ruku'u, tafiya ruku'u, sujada, ɗagowa, duk shari'a ta zaɓan ma kuma ta ce a nan za ka yi. Yanzu ba za ka zo kawai ka ɗau jogon carbinka ka rinka subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi subhan, ka ce za ka yi wuridi da wannan ba. Ba nan ne mahallinsa ba. Mahallinsa shine aina? A sujada. Subhana rabbiyal azim mahallinsa shine me? A ruku'u. Subuhun quddusun rabbul mala'ikati wa ruh mahallinsu kenan. To wannan shine du'a'u ibada, du'a'u ibada. Akwai kuma du'a'u mas'ala, addu'ar da bawa zai ce Allah yi mun kaza, Allah yi mun kaza, Allah yi mun kaza, kuma Allah ya masa. Ita ma wannan ibada ce, amma tana kunshe da neman biyan buƙata ta bawa. A nan bawa yana da damar ya ƙara nasa, yana da damar ya rage, ya danganta da abin da kake nema. An gane ko? Wane so yake ya ci jarabawa, ɗalibi ne, kaga zai fi mai da hankali akan maganar jarabawa. Wane ɗan kasuwa ne, so yake jarin sai ya ƙarfi, zai fi mai da hankali da wannan. Wane ya yi aure, haihuwa yake so, ko matarsa tana da juna biyu, so yake ta sauka lafiya, kaga zai fi mai da hankali da wannan. Wane gidan haya yake so yake ya samu kuɗi ya mallaki gidan kansa, zai fi mai da hankali da wannan. Wane jiya yake yi, so yake ya samu lafiya, zai fi mai da hankali da wannan. Wannan shine Ubangiji madaukakin sarki duka ya dunkule mana, ya ce fala tad'u ma Allahi ahada. In wuridi za ka yi, kada wani ya shar'anta maka wuridi sai Allah. Kada ka yadda a cikin wuridinka ka rinka kiran sunan wani ba Allah ba. Idan roƙo za ka yi cikin abin da ba a roƙon kowa sai Allah, kar ka roƙi kowa sai Allah. Idza sa'alta fas'alillah wa idza sta'anta fasta'in billah, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Da haka fala tad'u ma Allahi ahadan, kada ku kirayi wani tare da Allah. Wannan wani ko da annabi ne, in Allah bai ce ba, kar ku haɗa shi da Allah a cikin ambato. Akwai wajajen da Allah ya yarda a haɗa sunansa da na annabi, akwai wajen da ba a haɗawa. Duk zikirin ruku'u, sujada, babu sunan wani a wajen in ba Allah ba. Amma kiran sallah, in an ce ashhadu an la ilaha illallah, za a ce ashhadu anna muhammadar rasulullah. Iqama, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. Ina fata an gane. Kuma haɗa sunan annabi da sunan Allah a irin waɗannan wajaje ba yana nufin kiran sunan manzo Allah da nufin bauta a gare shi ba ne, ba haka yake nufi ba. A'a, shi Allah da ake bautawa shi ya ce ai wannan. Da haka lokacin da kake wannan din, shi Allah kake bautawa. Ina fata an gane. To wannan shine abin da Allah madaukakin sarki yake nufi da fala ta da umma Allahi ahadan, kada ku kira wani tare da Allah subhanahu wata'ala. Mala ya ce ma'tufun ala annahu istama'a, ay uhiya ilayya anna al-masajida. Kalmar wa anna al-masajida an yi adafinta ne akan kalmar qul uhiya ilayya annahu istama'a. Da ka ita ma abin da zaka kaddara, ay uhiya ilayya anna al-masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahada. To kaga wannan ya nuna maka duk abin da annabi zai yi da wahayi yake yi. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayun yuha. Shine abin da Alfazazi yake cewa nabiyyun bi ghairi alwahyi la yatasarrafu. Shi annabi in ba da wahayi ba baya gaban kansa, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Haka mala ya ce annal masajida ay mawadi as-salati ko mawadi'us salati, jam'u masjidin ko masjadin bil fathi, muradun bihi al a'da'u al warida fil hadisi al jabhatu wal anfu war rukbatayn wal yadani wa rukbatani wal yadani wal qadamani, wa huwa qawlu Sa'id ibn al Musayyib wa ibn Habib. Kamar yadda muka faɗa, wannan maganar ita ce maganar Sa'idu dan Musayyibu da kuma Ibn Habib cikin tabi'ai, cewa masajid jam'i ne na masjid, abin da ake nufi da shi shine gaban sujjada. Mala ya ce wal ma'ana, abin da ake nufi, anna hadhihi al-a'dha, wa'annan gabbai, an'ama Allahu biha, wanda Allah madaukakin sarki yayi ni'ima da su ga bayi, fahiya lahu, nasa ne keɓantattu gare shi. Fala tad'u, kada ku kira ko kada ku bautata wa fiha cikin masallatai, au biha ko da wa'annan gabbai, ma'allahi ahadan, ai ahadan wani guda, ma'allahi tare da Allah, bi an tushriku, ta yadda za ku yi shirka, fil ibadati, a wajen bauta, lillahi ga Allah.
Aw tasjudu, ko ku yi sujada, li ghairi llahi, ga wani Allah. Wa amma linhina, amma durƙuso na gaisuwa, fi tahiyyati, a yayin gaisuwa, mislu tahiyyatil ajami, kamar tahiyar gaisuwar waɗanda ba Larabawa ba, ajamawa, baubayi. Iz annahu ruku'un wa illa fayukrahu. Idza annahu haka ne ko? Mislu tahiyyatil ajami fayahrumu. To idan gaisuwa ta waɗanda ba Larabawa ba ta yi kama da sujada, haramun ne a yi ta. Ya zama za a gaida wani a kafa goshi a ƙasa da hannuwa da hanci da gwiwoyi da to in dai ya zama irin haka ne, kowa ake gaisarwa da wannan siga, to yin wannan gaisuwa ya haramta, domin ta yi kama da me? Sujada. Idza annahu ruku'un, haka nan idan gaisuwar ta zama ta yi kama da ruku'i, to ita ma haramun ce. Wa illa, in kwa ba haka ba, gaisuwar ba ta yi kama da sujada 100% ba, ba ta yi kama da ruku'u 100% ba, amma dai ba ita Musulunci ya ce a yi ba, to an aikata makaruhi idan an aikata ta. An gane ko? Akwai gaishe-gaishen da ba Musulunci ya koyar ba, amma ba su yi kama da sujada tsantsa ba, ba su yi kama da ruku'u tsantsa ba, to yin wannan makaruhi ne. Akwai gaishe-gaishen da ba Musulunci ne ya koyar ba, kuma sun yi kama da sujada, kuma sun yi kama da ruku'u, to wannan haramun ne yin su, don gudun me? Kada mutum ya yi amfani da gaban sujada ko gaban ruku'u wajen gaida wani ba Allah ba, domin falata da umma Allahi ahadan ya ƙunshi dukkan wannan ma'anar. Malai ce walamma naha ta'ala an ibadati ghairihi bil masajidi, bayan Ubangiji madaukakin sarki yayi hani ga baran bautawa waninsa a cikin masallaci, an gane ko? Aw fiha, ko a cikinsu ko kuma a gefensu, ma'ahu bayyana halar da'awa. To shine sai Allah madaukakin sarki kuma zai yi bayani na yadda da'awar ta kasance. An gane ko? Ubangiji ya ce wa annahu, kuma dai yadda al'amarin yake. Mala ya ce bil fati atafun ala annahu istama'a. Idan ka karanta da fataha wa annahu lamma qama Abdullahi, to sai zama kayi adafi ne akan annahu istama'a nafarun minal jinni. Amma akwai kira'a da take karantawa wa innahu lamma qama Abdullahi bi kasril hamzati. An gane ko? Shine ma ya ce wa quri'a bil kasri, an karanta wa innahu. To idan ya zama qira'ar innahu, sai zama isti'nafi ne ba adafi ba. Wad-damiru, kuma lamirin hudin nan lisha'ani, lamiri ne da yake nuna abin da ke faruwa, ma'ana kuma yadda al'amarin yake. An gane ko? Lamma kama Abdullahi, yayin da bawan Allah ya tsaya. Bawan Allah a nan ana nufin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malamai suka ce saboda Allah yana duk wani abu da sunansa ibada, ba wanda yayi wa Allah shi a duk duniya kamar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya fi kowa samun maki a wajen bautawa Allah. Abin da Allah yake so da ma'anar bauta, ba wanda ya kai yi wa Allah shi kamar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa Allah yakan kira shi da bawan Allah, ma'ana wanda ya cika ma'anar bauta ga Allah, wanda Allah da kansa yake tunƙaho da bautar da ya masa. An gane ko? Tare da cewa kowa ma bawan Allah ne. In kullu man fis samawati wal ardi illa ati Rahman abdan, ati Rahman abdan. Da haka kowa ma bawan Allah ne, amma keɓance manzo Allah da sunan bawan Allah to yana nuna bautarsa ta ɗari ta kowa, falalarsa ta zarce ta kowa, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To kaga matuƙar kana so ka bauta wa Allah, kai ma ka dace, kai ma Allah yayi alfahari da bautarka, kai ma ya zama ka samu maki, ka yi aiki karɓaɓɓe, to dole sai ka sanya rayuwar manzo Allah ta zama madubi a gare ka a yayin bauta Allah. Shi yasa Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. To daka wa annahu, yadda al'amarin yake, lamma qama Abdullahi, lokacin da bawan Allah ya tsaya. Mala ya ce Muhammadun nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, Annabi Muhammad, amincin Allah ya kara tabbata a gare shi, yad'uhu, yana bautawa Allah, ay ya'buduhu, yana bautawa Allah, bi badani nakhal, a wajen da ake kira da suna badanu nakhal, shine inda aljanu suka je suka ji karatunsa. To yadda al'amarin yake, da Annabi ya je wannan waje ya tsaya yana sallah. Kalmar qama a nan bi ma'ana yusalli, akan ce qama da ma'anar sallah, ya qumu bi ma'ana yusalli, qum bi ma'ana salli. Shi yasa Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu, ya ayyuhal muzammil qumil layla illa qalila, bi ma'ana salli bil layl.
Kamar yadda Allah madaukakin sarki ya ce wa tawakkal alal azizir rahim allazi yaraka hina taqum, bi ma'ana hina tusalli. Daka tsayuwa jigo ce a sallah. Akan kira sallah da wani ɓangare na sunayenta, kamar tsayuwa shine qiyamu, kamar sujada sai a ce wasjud waqtarib, bi ma'ana salli. Ya Maryamu qunuti li rabbiki wasjudi warka'i ma'ar raki'in. Kaga salli ma'al musallina kenan, domin ar-ruku juz'un min as-salah, as-sujud juz'un min as-salah, wa kadhalika al-qiyam. Da haka Allah subhanahu wataala ce lamma qama Abdullahi, yayin da bawan Allah ya tsaya, ma'ana yake sallah, ya abuduhu, yana bautawa ubangijin sa, bi badini nakhal, a wajen da ake kira da suna badinu nakhal, kadu saura kiris, ay aljinnul mustami'una, sun kusa su aljanin da suka kasa kunne suna sauraro liqira'ati, ga karatun annabi, yakununa alaihi libadan, su fada kansa. Shi manzo Allah bai ma sani ba, amma yadda suka yi cincirundo suna kallonsa, sai da ya kai wasu suna dafa wasu kamar za su faɗo kansa. Shine ma'anar kadu yakununa alaihi libada. An gane ko? Al-imam Ibn Kasir yake cewa qala al-Awfi an Ibn Abbas, Imam al-Aufi ya faɗa daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara musu yadda. Yaqulu Ibn Abbas yana cewa lamma sami'un nabiyya yatlul qur'ana, lokacin da suka ji annabi yana karatun Qur'ani, kadu yarkabunahu min al-hirsi, kiris ya rage su hau jikinsa su danne shi saboda tsananin kwaɗayi. Lima sami ko lamma sami'uhu yatlul qur'ana, lokacin da suka ji shi yana karatun Qur'ani, wa danaw minhu, suka matso kusa da shi, amma shi duk bai sani ba. Falam ya'lam bihim, annabi bai san da su ba, hatta atahu rasul, har sai da dan aiken Allah ya zo masa, shine mala'ika Jibrilu, ya gaya masa. Faja'ala yaqra'uhu yuqri'uhu, sai shi mala'ika da ya zo ya ci gaba da karantar da shi qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min aljinni, har izuwa ƙarshe. A wata ruwayar dai daga Aufi, daga Ibnu Jarir Dabari kai, daga Abdullahi dan Abbas ya ce qala aljinnu liqaumihim, aljanu kuma sun tafi suna bawa ƴan uwansu labari, lamma qama Abdullahi, yayin da annabi ya tsaya yana sallah, yad'uhu, yana bautawa Ubangiji, kadu yakununa alaihi libadan, kirz ya rage su turmushe shi saboda cincirindo da dandazo da suka yi na sauraro na Alqur'ani da kuma shauki. Qala lamma ra'awhu yusalli, Ibn Abbas ya ce abin nufi lokacin da suka gan shi yana sallah, wa ashabuhu, da sahabbansa, yarka'una bi ruku'ihi, suna yin ruku'u da nasa ruku'un, wa yasjuduna bi sujudihi, suna sujada da tasa sujadar. Qala Ibn Abbas ya ce ajabu, sai aljanu suka yi mamaki, min dawa'iyati ashabihi lahu, irin biyayyar da sahabbai suke wa annabi. Qala Ibn Abbas ya ce faqalu liqaumihim, shine su aljanun suke gaya wa ƴan uwansu labari bayan hakan ya faru, suka ce lamma qama Abdullahi yad'uhu kadu yakununa alaihi libadan. Ma'ana sahabbai da suka ga annabi yana sallah suna bin sa biyayyar kamar za su turmushe shi, sai zama kadu yakununa alaihi libadan a nan sahabbai ake nufi, ba wai su aljanu ba. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama idan yayi abu take sahabbai suke yi, kuma yana gaban su suna baya, to su aljanu sai suke ganin kamar za su fada masa. To shine suka je suna bawa ƴan uwansu labari. Ibn Kasir ya ce wa hadha qaulun thanin, wannan magana ce ta biyu bayan waccan. Wa huwa marwiyun an Sa'id ibn Jubair aidan, kuma an rawaito ta daga Sa'id dan Jubair. Wa qala al-Hasan, Hasan al-Basri ya ce lamma qama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu la ilaha illa Allah. A magana ta uku, fasara ta uku ta malaman tafsiri, abin da ayat take nufi lokacin da annabi ya tashi yana kiran mutane zuwa ga tauhidi, yana ce da su ku amsa kiran la ilaha illallah, ma'ana babu abin bauta da gaskiya da cancanta sai Allah. Wa yad'un nasa ila rabbihim, yana kiran mutane zuwa ga ubangijinsu. Kadatil arabu talbadu alaihi jami'an, larabawa sun taso masa kamar za su cinye shi gaba ɗaya. To kaga kenan muna da fasara guda uku dangane da libada, ko dai ya zamo da aljanu ake, lokacin da suka ga annabi yana karatu yana sallah suka yi dandazo da cincirin dan kallo kamar za su danne shi, ko ya zama da sahabbai ake, idan annabi yana sallah in yi ruku'u su yi ruku'u, in yi sujada su yi sujada, su aljanu sai suka ɗauka kamar turmushe shi za su yi. Ko mu ɗauka cewa Ana ba da labari ne na ƙalubalen da Annabi ya fuskanta lokacin da yake da'awa zuwa ga tauhidi. Duk Larabawa suka haɗe masa kai kamar za su cinye shi. Kowanne daga cikin wannan maganganu guda uku sun faru. Da haka ayar za ta iya ɗaukar dukkanin ma'anonin guda uku, sai dai wacce ma'anar ce tafi dacewa da wajen shine ma'anar farko, domin magana ake akan aljanu. Wa annahu lamma qama Abdullahi yad'uhu kadu, ay aljin, domin akan su ake magana. Qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min aljin. Da haka magana ce akan aljanu. Da haka wannan fassarar sai ta fi dacewa da mahallin, tare da cewa wa'ancan fassarorin su ma za su samu wajen shiga, amma dai waccan sai ta fi shiga a matakin farko kafin saura. Ina fata an gane. Wa qala Qatada, Qatada ya ce fi qawlihi wa annahu lamma qama Abdullahi yad'uhu kadu yakununa alaihi libadan, qala talabbadat al-insu wal jinnu ala hadha al-amri liyutfi'uhu. Qatada ya ce abin nufi da aljanu da mutane duk sun haɗa kai dan su yaƙi da'awar tauhidi, dan su ga bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da haka Qatada ya rinjayar da tafsiri na ƙarshe, shine tafsirin Hasan al-Basri. Fa aballahu, sai Allah ya ƙi, illa an yansurahu, face sai da ya taimake shi, wa yumdiyahu, ya zartar da al'amarin, wa yuzhirahu, kuma ya ɗaukaka shi, alaman nawa'ahu, ga duk wanda ya ja da shi. Da haka Ibn Kasir ya ce wa hadha qaulun thalithun, wannan magana ce ta uku. Wa huwa marwiyun an Ibn Abbas wa Mujahid wa Sa'id ibn Jubair wa qaul ibn Zaid wa huwa ikhtiyar Ibn Jarir. Sai ce wa huwa al-azharu li qawlihi ba'dahu. To amma shi Ibn Kasir ya ce wannan tafsirin na uku yafi, ba na farkon ba. To amma me yasa Ibn Kasir ya ce tafsiri na uku yafi? Ya ce saboda ayoyin da za su zo a gaba, ba ayoyin da suka wuce a baya ba. Da haka idan ka rinjayar da tafsirin farko, hujjarka shine ayoyin da suka gabata a baya, magana ake akan aljanu. Idan ka rinjayar da tafsiri na uku, shi kuma duba zuwa ga ayoyin da za su zo a gaba, wanda su kuma suna magana ne akan kalubalen da Annabi ya fuskanta dangane da sha'anin da'awa. Abinda wannan yake nunawa, ba wanda zai ce mutane su ce la ilaha illallah kuma ya zauna lafiya, babu shi, babu shi. Duk kyakkyawan mu'amalarka, duk haƙurinka, duk sauƙin kanka, in dai zaka ce ai tauhidi, sai an yi faɗa da kai, saboda su mutanen ba sa son tauhidin. Innahum kanu idza qila lahum la ilaha illallah yastakbirun. Dhalikum bi annakum idza du'iya Allah wahdahu kafartum wa in yushrak bihi tu'minu. Da haka wannan shine matsalar mutane. Kar ka ɗauka cewa malam wane fitinanne ne, shi kullum faɗa ake da shi. A'a, da'awarsa ce haka ta gada. Ita da'awar tauhidi anan ake rigima. Amma kai ta cewa mutane su yi sallah, ba za su damu ba, ai azumi, ba matsala anan. Amma inda rigimar take a kaɗaita Allah, kuma shi yafi komai muhimmanci. Shi yasa zaka ga a rayuwar Annabi ta da'awa shekara 23, maganar tauhidi shekara 11, 13 aka yi. Duk sallah da azumi da zakka an cunkushe su a shekara 10 aka tura wa mutane aka tafi. Amma tauhidi zaman Makka shekara 13 maganarsa ake. Kuma ka ga wace rayuwa Annabi ya fi fuskantar matsala da wahala a cikinta, zaman Makka ko zaman Madina? Zaman Makka. Saboda me? Saboda maganar tauhidi. A zaman Makka garinsu ne da ƴan uwansa na jini da kaza da kaza, amma duk sai da suka ƙi shi. Saboda me? Tauhidi, la ilaha illallah. Waraka ibn Naufal sai da ya gaya masa tun ba a shiga dagar ba, ya ce ba wani ɗan adam da zai zo da irin wannan abin da ka zo da shi sai an yi faɗa da shi, saboda mutane ba sa so. Allah ya yi halitta, ya raya ta, ya azurta ta, ya ba ta lafiya, amma kuma duk da haka mutane ba sa so a kaɗaita Allah. Ba wanda suke ƙyashin a kaɗaita da haƙƙinsa kamar ubangijin da shi ya yi su, kamar ubangijin da shi ya yi su. To da haka wannan abin da yake nunawa shine ƙalubale ga duk wanda zai kira zuwa ga tauhidi, to ya shirya masa. Kuma duk girman ƙalubalen fa ba zai sa a daina ba. Hanyar haka ta gada, sai dai kowa Allah maɗaukakin sarki zai bashi jarabawarsa gwargwadon yanayinsa, gwargwadon ƙarfin imaninsa, kamar yadda manzo Allah ya faɗa, yubtalal mar'u ala hasabi dinihi. Ana jarraban mutum ne a addini gwargwadon ƙwarin imaninsa. Akwai jarabawa da Allah ya san in yi maka ita ba za ka iya ba, guduwa za ka yi. To shi kuma Allah ba ka gudun yake so ba, da haka sai dan sassauta maka yadda dai za a karɓa a haka haka har a wuce. To da haka mu sani cewa da'awar tauhidi ta gaji gwagwarmaya, ta gaji ƙalubale, ta gaji ce in ce. Ba abin da ba a gaya wa Annabi ba a kanta.
Ba abin da ba a gaya masa ba. Ya zo yana raba kan mutane, ya zo da sabon addini, ya zo yana raba 'ya'ya da iyaye, yana raba maza da mata, saboda in mace ta musulunta to ai kaga aurenta ya ɓata da mijinta, saboda in ɗa yayi imani to sai ya samu matsala da iyayensa in su ba su yi ba. To wannan shine wai yana raba 'ya'ya da iyaye. An gane ko? To da haka dai Ibn Kasir ya ce wannan tafsirin na uku zai fi dacewa da wajen duba zuwa ga ayoyin da za su zo a nan gaba. To shine Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce kadu yakununa alaihi libadan. Mala ya ce kalmar libadu bi kasrin lami, an karanta da yi wa lamun kasra, libada, an gane ko? Wa quri'a bi dammiha, a wata ƙira'ar an karanta lubada da yi wa lamun damma. Wa annahu lamma qama Abdullahi yad'uhu kadu yakununa alaihi lubada, an karanta da haka. Sai mala ya ce jam'u libdatin, ko ka karanta libada ko lubada, jam'i ne na libdatu, an gane ko? Kan libdatu fi rukubi fi rukubi ba'dihim ba'dan. Dora wani abu akan wani abu a larabci shine libdatu, libdatu, a dora wani abu akan wani abu, wani abu ya danna wani abu. To da haka kamar wasu za su danna wasu, kamar wasu za su turmushe wasu. Shine malai ce izdihaman, wannan kan saboda tsananin turmutsutsu ne, wa hirsan, da tsananin kwaɗayi, ala sama'il qur'ani, dan sauraron alqur'ani da su aljanu suke yi, wa ta'zimiha, da kuma girmamawa, lidda'i allazi sami'u minhu alqur'an, gashi mai kiran da aka ji yana kiran, yana karatun alqur'ani, shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ubangiji ya ce qul, ka faɗa, lil kafirina, ga kafirai, mujiban ala qaulihim, dan ka ba da amsa ga maganar su da suke cewa irji amma anta fihi, ka janye ka daina wannan abubuwan. Ba tayin da ba a yi wa annabi ba dan ya daina da'awar tauhidi. An masa tayi na sarauta, an masa tayi na kuɗi, an masa tayi na sarauniyar kyau. Suka ce mun gane Muhammadu, idan kuɗi kake so za mu maka karo karo ka fi kowa kuɗi a Makka, mi maka gidauniya. Idan mulki kake so za mu naɗa ka ka zama kai ne shugaban sarakuna na gaba ɗaya yankin Larabawa. Idan mace mai kyau kake so za mu sa a yi taron sarauniyar kyau wacce ta cinye sai mu ɗaura maka. Suka je suka gaya baffansa Abu Talib, ka rarrashi ɗan ɗan uwanka, ga tayin da muka yi masa dan dai ya daina wannan da'awa, a zauna lafiya. Su a ganin su shirka ita ke kawo zaman lafiya, tauhidi shi ke kawo tashin hankali. To shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya baffa na, yanzu kai ma zaka kwaye mun baya ne, zaka karɓi abin da suke faɗa ne game da ni? Yace bari in gaya maka, wallahi da za su ɗauko rana su ɗora ta akan hannuna na dama, kaga ƙarshen mulki kenan, ya zama ni nake juya duniya. Domin duk wanda yake controlling ɗin rana ai shi yake gudanar da duniya. Sai lokacin da ya so dare ya zo, lokacin da ya zo wuni ya zo, ya so wuni ya zo. Ya ce kuma da za su ɗauko wata su ɗora shi akan hannuna na hagu, ma'ana dai in zama ni ne mai juya duniya ƙolin ƙoli kenan. Ya ce wallahi ba zan daina wannan al'amarin ba sai dai in mutu a kansa. To tun daga nan ya san cewa manzo Allah babu wani tayi da za a yi masa ya daina da'awarsa, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To shine sai Allah ya ce ka gaya musu, ka amsa musu wannan tayi da suka yi maka cewa ka daina, ka janye. Ƙala, sai Allah Maɗaukakin sarki ce da shi ka ce, a wata ƙira'ar ƙala inna ma ad'u rabbi, ko a wata ƙira'ar qul inna ma ad'u rabbi. Ƙira'o'in guda biyu zaka haɗa su. Qul ka ce, ƙalan kuma sai ya ce, mana an umarce shi ya faɗa kuma ya faɗa. A ƙira'ar qul umarnin ya zo, a ƙira'ar ƙala bin umarnin ya zo. Da ka kace da su inna ma ad'u rabbi, ni Ubangiji na kaɗai nake bautawa. Ad'u bi ma'ana a'budu, an gane ko? Daidai da qulillaha a'budu mukhlisan lahu dini. Da ka kulka ce da su inna ma ad'u rabbi, ni kadai Ubangiji na nake bautawa. Wala ushriku bihi ahada, bana hada kowa da shi a cikin bauta. Ai ad'ukum ila ibadati rabbi wa rabbikum, dan haka kuma ina kiran ku zuwa ga bautar Ubangiji na Ubangijinku. Irin yadda kuke ce min ni in daina, to ni ma ina cewa ku kuma ku yi. An gane ko? To da haka wannan shine daidai da faɗin Allah Ubudullaha ma lakum min ilahin ghairuhu, ku bauta wa Allah, ba ku da wani abin bauta bisa ga cancanta in ba shi ba. Qul, kuma ka ce da su, inni la amliku lakum darran wala rashada, ni ba ni da ikon wata cuta ta same ku, ba kuma ba ni da ikon kuma in shiryar da ku. Ashe kenan cutarwa, ka kaddara cuta ta samu mutum ko ka nufe shi da cutar ta same shi, wannan aikin Allah ne. Duk yadda wani ya so ya cutar da kai, idan Allah madaukakin sarki bai yarda cutar nan ta same ka ba, ba za ta same ka ba. Da haka kar ka tsoraci kowa. In dai magana cutarwa ce, to shi ma ba a hannunsa take ba. Yana daga cikin cikar imani ka yadda da cewa ba wanda ya isa ya cutar da kai sai wa? Allah. Allah yana iya sawa ne ya zama sababin cutuwa ga wani, amma shi sababi ne, aikin ba a hannunsa yake ba. A hannun wa yake? Allah. Shi yasa wane zai iya yin yunkurin ya cutar da kai, in Allah bai so ba kuma bai isa ba. Idan ma Allah ya ga dama, cutar sai ta koma kansa, kaikayi sai ya koma kan mashekiya, kamar yadda mutanen Annabi Ibrahim suka yi masa. Sun so shi da sharri, amma sai Allah ya tseratar da shi, su kuma suka fada. Wa aradu bihi kaidan faja'alnahumul akhsarina wa najjaynahu wa lutan ila al-ardi allati barakna fiha lil alamin. To da ka kula da wannan ƙwarai da gaske. Yana daga cikin abin da ake jan mutane zuwa gare shi dan shirka, tsoratar da kai ga wani. A nuna maka wane in baka bi shi ba zai yi fushi da kai, in yi fushi da kai al'amuranka za su lalace. In shehun ɗariƙa ne a ce zai maka salbu, ko ba haka ba? In wane ne a ce maka zai maka kaza. In gunki ne a ce in kai abin da gunki baya so ba za ka taɓa samun biyan buƙata ba. Ba abin da ba a yi wa annabawa ba na barazana, an gane ko? To amma annabawa duk wannan barazanar bata sa su sun daina kiran Allah ba, ba su sa su sun dogara ga Allah ba, kuma wannan alƙawarruka da razanar wadda aka yi musu ta cutarwa ba abin da ya same su. Domin Ubangiji madaukakin sarki kadai shine annafi'u ad-daru, wa in yamsaska Allahu bi durrin fala kashifa lahu illa hu. Qul ara'aytum ma tad'una min dunillahi in aradani Allahu bi durrin hal hunna kashifatu durrihi aw aradani bi rahmatin hal hunna mumsikatu rahmatihi qul hasbiyallah alayhi yatawakkalul mutawakkilun. To da haka Ubangiji madaukakin sarki shi kadai ne in ya so cuta ta same ka za ta same ka, kuma shi kadai ne in ya so ya yaye maka cuta zai yaye maka. Duk duniya ba wanda ya isa ya yaye maka cuta in ba Allah ba. Duk duniya ba wanda ya isa ya sadar da cuta a gare ka in ba Allah ba. Ashe kenan ta wannan ɓangare kadai ya isa mutum ya gane cewa babu wanda ya cancanta a ji tsoro, babu kuma wanda ya cancanta a so dan neman alkhairinsa kamar Allah. Shi kadai ne mai ikon amfanarwa, shi kadai ne kuma mai yaye cuta subhanahu wata'ala. To kuma wannan yana nuna da'awar annabawa da'awa ce ta tauhidi, ba da'awa ce ta kiran wani ya zo ya bauta wa wani ɗan adam ba. A'a, da'awa ce ta kiran mutane zuwa ga bautar ubangijin mutane. Duk mai imanin duniya ya san cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fi kowa daraja da martaba a wajen Allah, amma ko manzo Allah baya iya amfanarwa kuma baya iya yaye cuta. Gashi yana faɗa, kul ka ce da su inni la amliku lakum darran wala rashada, ba ni da ikon cutarwa gare ku kuma ba ni da ikon shirya a gare ku. An gane ko? Qul la amliku li nafsi nafa'an wala darran illa ma sha Allah. Ka ce ni kan karan kaina ma bana iya amfanar da kaina ko in cutar da kaina sai abin da Allah ya so. Amma yanzu ana cewa shehuwa na kudubi ne, shehuwa na gausi ne, shehuwa na samadi ne, ma'ana shi yake juya duniya, shi yake amfanar da mutane, shi yake kawo musu da cuta. Ba kun gani kilib yana yawo ba, tawaga guda ta je gidan kabarin wani shehi a wani gari, ana kama sunansa shehu, daman kun saba mana fetur yayi wuya. Wani ya ce to wai shehun ma'aikacin NNPC ne? Shi ba ministan fetur ba, shi ba komai, kuma ka je ka ce ya yayi damuwar fetur. Amma wannan shirka ce kaulan wahidan. In wannan abu bai zama shirka ba, to me shirka? Ka tafi mutum yana kwance a kabarinsa ka ce wai matsalolin Najeriya ya yaye muku shehu, ga kaza ga kaza ga kaza nan. Wannan sakarci ne ƙwarai da gaske, batan basira ne kuma halaka ne. Ba wani wanda zai iya yaye wa mutane kunci in ba Allah ba, ba wani wanda zai iya kawo mutane sassauci da mafita a rayuwa in ba Allah ba. Wannan shine aqidar annabi, ita ce aqidar da ya koyar da sahabbai.
Laqad taba Allahu 'alan nabi wal muhajirina wal ansari alladhina ittaba'uhu fi sa'ati al-usrati min ba'di ma kada yazigu qulubu fariqin minhum thumma taba 'alayhim innahu bihim ra'ufur rahim wa 'ala thalathati alladhina khulifu hatta idha daqat 'alayhim al-ardu bima rahabat wa daqat 'alayhim anfusuhum wa dhannu an la malja'a min Allah illa ilayhi. Da annabi da sahabbai, muhajiruna da ansar, duk sun tabbatar da babu mafita daga dukkan wani bala'i da Allah ya nufi mutane da shi sai an koma ina? Wajensa. Wa bashiri sabirin alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. In musiba ta faru, Allah ake tunawa. In rayuwa ta yi kunci, wajen Allah ake komawa. Haka annabi Nuhu ya ce da mutanensa: istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaikum midraran wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara ma lakum la tarjuna lillahi waqara. Idan ka ce yau shehu wane shi yake yayewa, kan a haife shi wa yake yayewa? A zamanin iyayensa shi da ba a haife shi ba, da suka shiga kunci ba yaye musu? Da haka mutane hankalinsu yayi nesa, tunaninsu yayi nesa. Wannan abin da ake faɗa, wasu sai su rinka ganin kamar ƙarya ne, yarfa ake musu, ba gaskiya ba ne. Wallahi akwai, wallahi mutane suna nan, ba Allah suke bautawa ba, wasu mutanen suke bautawa. Yanzu ne zamani na social media ake gani. Yanzu duk abubuwan da wannan mai rigirgi yake faɗa, da yawa da sun ɗauka ƙarya ne, babu shari ake wa 'yan ɗariƙa, ba sa yi. Yaushe ma mutum da hankalinsa, common sense, zai yi wannan? Amma yau gashi hatta a social media, malam alkali ya kai masa ziyara, ga littattafansa duk ya fito da su, yace duk anan abin yake. Da mu muka ce sai su ce ƙarya ne, dassi aka yi, babu shi. Mu ba mu fahimci larabcin ba, shi ma bai fahimta ba. Mu yan izala ne, shi ma ɗan izalan ne. Ku gaya mana maganar da ta saba wacce muke faɗa da wacce ya faɗa ko yacce yake faɗa. A wani ƙaulin an ce min an ce masa ya daina faɗa, ya rufa, ya rufa. Ya ce to shi daman ina ruwansa, shi a iya gidansa yake karantarwa. Ita kuma kyamara ba ruwanta, za ta ɗauko ta fesa a duniya. To alkawarin Allah ne, duk abin da kake in na alkhairi ne, ko ba daɗe ko ba jima sai an gani. Duk abin da kake in sharri ne, ko ba daɗe ko ba jima sai an gani. Duk mutumin da zai zo ya faɗi da baki abin da ba shine a zuciyarsa ba, wata ran sai Allah ya matsu bakin ya faɗi abin da ke zuciyar, ko yana so ko baya so. Am hasiba alladhina fi qulubihim maradun allan yukhrija Allahu adghanahum walau nasha'u la araynakahum fala arabtahum bisimahum wala ta'rifannahum fi lahanil qawl wallahu ya'lamu israrahum ko amalahum aw ta'aya. Haka Allah subhanahu wata'ala alƙawari ne yayi, duk wanda yake faɗar abin da ba shine a zuciyarsa ba da suna addini, sai ya matsu bakinsa, sai yayi amai, sai ya faɗa, sai ya faɗa. Kuma yadda zaka gane tafiyar haka take, har yanzu babu wani ko dattijo ko yaro ko matsakaici da ya dasa kyamara na bashi amsa cewa wannan abin ba haka bane. Ba wanda ya dasa kyamarar bashi amsa. Bal ma sai a wasu lokutan ana ƙoƙarin bashi kariya da kangewa da kaza da kaza. Ba ya kamata in gaskiya ake so yanzu a fito a bamu award ba? Duk wani malamin sunna da yake faɗa irin waɗannan abubuwan a ce to mun gane gaskiya ne, haka ne. Amma ina so ake yanzu ai shiru, abin ya lafa, a ci gaba da gashi, a ci gaba da dankwafe bayan Allah, da dankwafe mutane, da bautar da su da mutane ba ga Allah ba. Allah ya shirya da mu. Amma ko shakka babu an cuci iyayenmu, an cuci kakanninmu, kuma ana ci gaba da cutar al'umman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akan wannan tsari. Akan wannan tsari, ka nuna wa mutum cewa in ya shiga bala'i wai ya tafi wajen wani, shirka ce karara, wuta ce direct, wuta ce direct. Allah ya kiyaye. Da haka Ubangiji ya ce ƙul, ka ce da su, inni la amliku lakum darran wala rashada, ni ba ni da ikon mallaki gare ku na cutarwa ko na shiryawa. Kalmar rashadan wasu malamai sun fassara da khairan, domin kishiyar durru shine alkhairu, an gane ko? To da haka waɗansu suka ce kalmar dur Cuta, rashadan amfani. Da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da nassin Alqur'ani baya da ikon amfanarwa, baya da ikon cutarwa, sai abin da Allah ya hukunta. Kul, ka ce da su, inni, lallai ni, lan yujirani min Allah ahadun, ba wanda zai iya tseratar da ni daga Allah, ai min azabihi, daga azabarsa, in asaituhu, in na saba masa. Qul inni akhafu in asaitu rabbi azaba yawmin azim. Ka ce kai kanka tsoro kake in ka saba wa Allah, azabar rana mai girma tana nan. Abin nufi, ko annabawa idan suka saba wa Allah, suka sauka daga kan turbarsa, to zai musu azaba. To ina ga wanda ba annabi ba? Walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in asharakta la yahbatanna amaluka wa la takunanna min al-khasirin. Ubangiji ya ce ka ce musu, kai ma an maka wahayi, annabawan da suka gabace ka ma an musu wahayi, in dukkan ku kuka yi shirka, wallahi ayyukan ku zai lalace kuma za ku kasance cikin hasararrun bayi. Tauna tsakuwa dan aya ta ji tsoro. Masu wani ya rinka nuna maka cewa ai su shehu ne ba matsala. Waye shehu? Ana maganar annabawa ulul azmi minar rusul da Allah ya lissafa guda 18 a waje guda cikin tilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumihi narfa'u darajatin man nasha inna rabbaka hakimun alim. Da Allah ya ce wa min zurriyatihi Dawuda wa Sulaimana wa Ayyuba wa Yusufa wa Musa wa Harun wa kadhalika najzil muhsinin wa Zakariya wa Yahya wa Isa wa Ilyas kullum min as-salihin wa Isma'ila wa Yasa wa Yunus wa Lutan wa kullam faddalna 'ala al-alamin. A ƙarshe sai Allah ya ce walau ashraku la habita anhum ma kanu ya'malu. Wallahi ko su suka yi shirka, Allah ya ce sai na lalata aikin su. Wai duk wannan jan kunnen bai ishe mu ba? Fama li haula'i alqawmi la yakaduna yafqahuna haditha. To da haka Ubangiji ya ce kul, ka ce da su, lan yujirani min Allah ahadun, ba wanda zai tseratar da ni daga Allah. Ana nufin in na saba masa, in na sauka daga kan turbarsa ta tauhidi, in ne masa shirka. Walan ajida min dunihi multahadan, kuma ba zan samu wata mafaka ba a wajen wani ba shi ba. Ma'ana mafaka gaba ɗaya ga Allah take, tsira gaba ɗaya ga Allah take. Da ka bauta masa dan ka tsira, ka bi shi dan ka samu mafaka a wajensa. Amma riƙe wani shehi ko riƙe wani abu koma bayan wannan tare da akan saban Allah ne, to ba inda zai kai ka. Mun sha faɗa a duniyance, a hankalce, yadda mutane za su gane. Yanzu ka saba wa gwamnatin Najeriya, duk da cin hanci da rashawar da ya dabaibaye mu, a kama ka, ka zama dilan ƙwaya. Ai kaga in Najeriyanci za a yi, in ka zuba kuɗin ka za ka iya fita, ko kila in ka san wani da alfarma. To a kama ka dilan ƙwaya red handed, ka ce ka san shehu wani, aje a kamo shi ka gani in zai nuna ya san ka. Ba zai nuna ya san ka ba wallahi. To mutumin da bai iya kwatar ka ba a duniya, inda yake da alfarma, inda kila ake dan tsore tsoronsa saboda propaganda, sai a inda mala'iku ne kawai suke duty, ba ruwansu da shi ma, ina ruwansu da a duniya kake amsa sunan Alhaji, Shehu, Excellency, Honorable, Royal Highness. In an je lahira, in Tanko ne kai, da Tanko za su kira ka, ba ruwansu da kai. Duniyar ta rushe gaba ɗaya, ba maganar sarautarka, ba maganar iliminka, ba maganar mulkinka, duk mutane sun tashi ɗaya. To a inda ake cewa shehu shehu ma baka tsina na komai ba, sai inda ake kiran ka da sunanka tsirara kake ganin zaka tsina na wani abu. In wani ya yadda da haka, to yafi mahaukaci hauka. Da haka Ubangiji madaukakin sarki yana yin magana da annabawa ne dan duk mai hankali na ƙasa ya shiga taitayinsa. Idan kana da hankali, kana da rabon fahimta, kwakwalwarka tana aiki, kaga Allah yana magana da annabi da irin wannan salo, kuma ka san shi Allah baya wasa, kuma baya faɗar maganar da ba haka ba. Qauluhul haqq, maganar sa gaskiya ce, yadda ya faɗe ta na haka take. Amma ga abin da Allah yake cewa annabi, ka faɗa musu da kanka, ba ƙarshe ba kenan. Da haka qul inni la amliku lakum darran wala rashada, qul inni lan yujirani min Allahi ahadun wa lan ajida min dunihi multahada illa balagan min Allahi wa risalati. Kadai ni mai isar da sako ne ga Allah da kuma manzancinsa, ko daga Allah da kuma manzancinsa. Malai ce istisna'um min maf'uli amliku, an togace balag daga maf'uli na amliku, darran wala rashadan illa balagan.
Ba ni da ikon cutarwa, ba ni da ikon amfanarwa, iya abin da nake da iko a kansa shine i da saƙo. Wa ma alar rasuli illa al balagul mubin. Kadai abin da aka dora wa annabi shine isar da saƙo yadda aka gaya masa ya faɗa. Ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fa ma ballagta risalata wallahu ya'smuka min nas. Hatta aljanna da kaji annabi ya ce wani dan aljanna wani, ba fa daga aljihunsa ya fito da shi ba. Waye turo shi? Allah. Allah ne ya ce ka gaya wa wani shi kaza ne, ka gaya wa shi. Yasa annabin da kansa ya ce inna ma ana alqasim wallahu huwal mu'ti. Ni mai rabo ne, amma mai bayarwar shine Allah. Amma yau ga shehunan da duk in kana son su dan aljanna ne kai, sharadin kawai kakka ki shehu, dan aljanna ne kai. Wai wani almajirin shehu ya zo ya ce shehu in ji rigirgi shine sanadinmu, shine musnadinmu, shine marja'inmu. Dan yanzu ba sai an buɗe a littafi ba. Shehu rigirgi ya faɗa, ya ce wani almajirin Shehu Tijjani ya zo ya ce Shehu Tijjani, ni damuwa ta kawai bayan na shiga ɗariƙarka zunubai na sun yawa. Sai ce kakka damu, yawan zunubai ba su ne matsalarka ba, matsalarka kar ka yi awa ɗaya baka tuna ni ba. Amma in dai duk awa ɗaya zaka tuna ni, zunuban ba matsala. Ya akwai shehunan da suka ce in sun ga dama za su kawo aljanna duniya duk almajiransu su shiga, ba sai an je lahira ba. Kawai kunyan Allah suke ji kar su tayan da balli, kar su rusa mai budget. Wallahi haka suka faɗa, wallahi haka suka faɗa. A garin nan wani shehu ya ce shehunsa ya ce law shi'tu dhunubal alamina mahautuha, in na ga dama duk zunuban mutane sai in shafe. Shi ma yi rigirgi ba ya faɗi wata magana makamancin wanda ba, ya ce Shehu Tijjani ko me wani abu makamancin haka, wai zai shafa wutar lazza gaba ɗaya ta zama sanyi ma. To in ya isa ya zo tukuban mai tsire mu fara gwada mu gani. Zo tukuban mai tsire ku gwada ku gani, zai iya shafa wutar tukuban mai tsire? Shi yasa ba su san Allah ba, suna tutiyar sanin Allah, ma wallahi ba su san shi ba. Wa ma qadarullah haqqa qadarihi. Maganar da suke gaya wa Allah, wallahi ko wani yayanka mai kima a idanka ba za ka gaya masa haka ba. Amma haka suke gaya wa Allah maganganu na rashin kunya, na rashin mutunci. A ce wani shehi ya shiga fadar Allah ya masa bincike, ya bincike komai duk haka rigirgi ya faɗa. Ce Shehu Tijjani ya hau fadar Allah ya yi bincike ya gano ilimin maka, da ya ga ilimin da ya fi na ɗariƙar Tijjaniya da shi zai kawo. To yanzu dan Allah ba wai fadar Allah ba, ɗakin babanka a ce ka shiga kai masa bincike, ɗakin yayanka a ce ka shiga kai masa bincike, ladabi kenan? Na ce ya shiga fadar Allah ya bincika komai. Wannan su ne kalmomin da suke faɗa, kalmomin kafirci, kalmomin shirka, kalmomin ridda. Kaburat kalimatan takhruju min afwahihim in yaquluna illa kadhiba. Ubangiji madaukakin sarki ya ce illa balagan min Allah wa risalati, abin da nake da iko shine i da saƙon Allah da kuma manzancinsa. Ai la amliku lakum illa albalaga ilaikum, ba ni da ikon komai gare ku sai isar da sako zuwa gare ku, min Allah daga Allah, ai anhu daga wajensa, wa risalatihi da kuma manzancinsa. Mala ya ce utifa ala balagan ko adafun ala balagan, kalmar risalatihi adafi ne akan balagan. Wa ma bainal mustasna minhu wal istisna i'tiradun nafi al istida'ati, daga kalmomin da ke tsakanin harafin istisna'i da al mustasna minhu, an gane ko? I'tiradun kalma ce mai karan dori, shine nafiyul istita'a, kore iko ɗin nan. Qul la amliku lakum darran wala rashada, ko qul inni lan yujirani min Allahi ahadun walan ajida min dunihi multahada. To kaga wannan din nafiyu ne, kore iko, li daf'i darrin, na kauda cuta, au jalabi khairin, ko jawo alheri, gairu ma zikira, banda abin da aka ambata. Mana wannan jumla ce mai karan dore. Ubangiji ya ce wa man ya'si Allah wa rasulahu, duk wanda ya saba wa Allah kuma ya saba wa manzon Allah fit tauhid, wajen da'awar tauhidi, falam yu'min, ya zama bai imani ba, fa inna lahu nara jahannama, to ya sani wutar jahannama tana nan tana jiransa, kowaye shi, kowaye shi. Ga babban misali, idan yau kai kana takamar jikan annabi ne, to dan annabi ma ya saba a tauhidi, Allah ya halakar da shi. Dan annabi Nuhu A duniya, tun daga duniya Allah ya nuna masa makomarsa, saboda ya saba wa ubansa akan da'awar tauhidi. Da haka in kai kana takamar jika ne, to ga ɗa da ɗa da jika, wa ya fi matsayi? Ɗa ya fi jika matsayi. To ɗan ma in ya saba wuta zai tafi, ballantana jika. Kai ba ɗa ba, uba ma. Mahaifin Annabi Ibrahim ya saba masa akan da'awar tauhidi. Me Allah ya da shi? Tun daga duniya Allah ya gaya masa mahaifinsa ga makomarsa a lahira, ɗan wuta ne. In ma ka ce ba shine mahaifinsa ba, ƙanin ubansa ne ko wansa ne ko ma menene, oho, ko ma dai menene, yana da wani matsayi a wajen Annabi Ibrahim, matsayin da kai baka da irinsa a wajensa. To Allah ko zai taɓa irin mai wannan matsayin ga Ibrahim akan laifi, kai kuma ka yi wanda baka kai shi ba ya ƙyale ka? To sannan ka kalli alaƙar kusancin miji da mata, matan Nuhu da matan Lutu. Allah madaukakin sarki tun a duniya ya faɗa, wa qila dukhulan nara, za a ce ku shiga wuta tare da masu shiga. Duk matsayin da zaka samu a wajen annabi, ka kai ya matarsa ne? Ka kai ya matarsa ba. To da haka Allah ya yi haka ne duk dan ya buga mana misalai tun daga duniya. Maganan nan da muke gaya muku ta tauhidi ba ta wasa ba ce. In ɗa ne ma na annabi ya ja layi da ita, sai mun taɓa shi. In uba ne ma na annabi ya ja layi da ita, sai an taɓa shi. In mata ce ma ta annabi ta ja layi da wannan abun, sai ta ga bayan, sai an ga bayanta. To ina wani wanda zai zo da kame kame da kaza da kaza da kaza? Da haka ku mu gane cewa maganar ba ta wasa bace, maganar ta gaske ce, amma muna ɗaukar ta da wasa, amma kuma ba wasa bace. Wa tahsabunahu hayyinan wa huwa inda Allahi azim. Da haka Ubangiji ya ce fa inna lahu nara jahannama khalidina fiha. Duk wanda ya ja da tafiyar tauhidi ko ya saba wa Allah ya ƙi yin tauhidi, kowaye shi, wutar jahannama tana nan tana jiransa, khalidina fiha, shi da ire-irensa za su shiga su dawwama. Malai ce halun min ad-damiri fi lahu, hali ne na lamirin nan da ke cikin kalmar lahu, ita khalidina kenan. Ri'ayatan li ma'anaha, an lura da ma'anarta ne a nan, domin fa inna lahu nara jahannama, wutar jahannama tana nan gare shi. To ai ba shi kadai ba ne, suna da yawa. To su da yawan khalidina fiha, za su dawwama a cikinta. Domin yana daga cikin ma'anar lahu, tana zuwa da ma'anar jam'i, tana kuma da zuwa da ma'ana na mufradi. Ko da lafazinta mufradi ne, to amma ma'anar ta jam'i ne. Malai ce wa hiya halun muqaddara, hali ne abin kaddarawa. Wal ma'ana, abin da ake nufi dai a dunkule, yadkhulunaha, za su shiga wutar su da ire-irensu, muqaddaran khuluduhum, wanda kuma dawwama su za a kaddara ta a bayan sun shiga, fiha, a cikin wutar, abadan, har abada. Hatta idza ra'aw ma yu'aduna, har lokacin da za su ga alƙawurkan da aka yi musu sun cika na a duniya. Allah ya gaya musu dukkan wanda ya mutu ba tauhidi, duk wanda ya mutu yana shirka, wuta zai shiga. To sai sun je sun gani kiri da muzu. To shine ma'anar hatta idza ra'aw ma yu'aduna, har fa sai sun ga abin da aka yi musu alƙawarin, ga alƙawarin ya cika. Malai cewa ibtida'iyya fiha ma'anar gaya, hatta ɗin nan hatta ce ibtida'iyya, tana nuna mafara abu, amma tare da haka kuma tana nuna makurarsa. An gane ko? Ai la yazaluna ala kufrihim ila an yarau, abin nufi ba su gushe ba bisa ga kafircin su har sai da aka kai lokacin da suka je lahira suka ga wuta. To a nan ne za su yanke shakka, su samu tabbataccen yaƙini cewa abin da ake gaya musu gaskiya ne. Amma yanzu duk abin da shaidan yake nuna musu, kai da Allah ku rabu da su, wannan magana magana ce kawai, ba sai an gani ba. To kuma za a gani din. Shine Allah ya ce wa ra'al mujrimuna an-nara fa dhannu annahum muwaqi'uha wa lam yajidu anha masrifa. Kafirai za su je su ga wuta kuma su tabbatar za su shiga ba makawa. A wannan lokacin da za su dawo suna magiya, suna tuba, suna zami kaza, Allah ba zai saurare su ba. Hatta idza ra'aw ma yu'aduna fa sayalamuna man adhafu nasiran wa aqallu adada. Hatta idza ra'aw ma yu'aduna imma al'azaba wa imma sa'a. Da aka mala'iku za su ce da su hadhihi an-naru allati kuntum biha tukadhibun, hadhihi jahannamu allati yukadhibu biha al-mujrimun, afasihirun hadha am antum la tubsirun, islauha fasbiru aw la tasbiru sawa'un alaykum innama tujzauna ma kuntum ta'malun. Daka hatta idza ra'aw ma yu'aduna, har sai sun ga abin da aka yi musu alkawari min al'azabi, na azaba tun daga nan duniya, fa sayalamuna, a nan ne za su san inda dukhulihi bihim, a yayin shigarsa da su, yawma badarin aw yawmal qiyama. Wasu malaman sun fassara da ranar tashin alkiyama. Cikin alƙawarrukan da Allah ya yi wa annabi kuma ya ce ya gaya wa kafirai shine Zai kaskantar da su a duniya. Qul lil ladzina kafaru satughlabuna wa tusharuna ila jahannam. To wannan wulakantar da za a yi musu, wulakantar da za a yi musu a duniya shine a yaƙin Badar. To shi ma da ba su yadda ba, amma har sai da lokacin yaƙin Badar din ya zo suka ga abin ya auku. Da aka wasu malamai suka ce abin da ake nufi kenan a nan, hatta idza ra'aw ma yu'aduna, sai da suka ga abin da aka yi musu alkawari na Allah ya yi alkawarin sai ya wulaƙanta su tun daga duniya, sai ya ɗaukaka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da musulunci a kansu. To idan mun fassara da cewa ranar Badar ne, a wannan lokacin ne fa saya alamuna, da sannu za su san man adhafu nasiran, wake da raunin mataimaka. Shin suke da ƙarfin mataimaka ko suke da raunin mataimaka? Shin manzo Allah ke da ƙarfin mataimaka ko ke da raunin mataimaka? Domin su a takamarsu sun zo da rundunar mayaka da yawa, sun zo da sojoji mutum 1,000 da ɗoriya. Shi kuma manzo Allah ya fito da mutane 300 da ƴan kai, kuma 300 nan mayunwata, ba ƙosassu ba, ramammu, kyamasassu, talakawa, wanda ba su da wani ƙarfin tattalin arziki, ba su da ƙarfin soja. To sai suke ganin ai Muhammadu da mutanensa ba matsala ba ne, kwana nawa za mu gama da su, wankin hula ne ba zai kai mu almuru ba. To amma sai da aka zo filin Badar za a gwabza, to sai suka ga mala'iku suna saukowa daga sama. Allah ya sanya sahabbai suka yi musu kwarjini, suka ga yawansu ya ninka nasu sau uku. An gane ko? Allah Maɗaukakin sarki ya sanya musu kwarjini. To tun daga nan ne sai suka tsorata, sai suka gane lalle abin fa ba na wasa ba ne. Lalle mu ɗin da muke ganin mu ne masu ƙarfi, ashe mu ne marasa ƙarfi. Lalle mu ɗin da muke ganin mu ne muke da goyon baya, ashe mu ne ba mu da goyon baya. An gane ko? Falamma tara'atil fi'atani, har shedan da yake ziga su yana la galiba lakum al-yawma minan nas wa inni jarun lakum, ba ku da matsala, mu je, ina tare da ku, kaza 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 kaza. Shine Allah ya ce falamma tara'atil fi'atani nakasa ala aqibai idh yurikahum Allahu fi manamika qalilan walau arakahum kathiran lafashiltum wa latanaza'tum fil amri walakin Allah sallam. Shi kansa annabi aka cire masa ganin yawan su da kwarjinin su, sahabbai aka cire musu yawan ganin yawan kafirai da kwarjinin su, su kuma sai aka sa musu ganin kwarjinin annabi da sahabbai bisa ga alkawarin Allah, sa'ulqi fi qulubil ladina kafaru ru'ba ma ashraku billahi ma lam yunzil bihi sultanan. To shine Allah ya ce har idan wannan lokaci yayi ne, ko har sai da lokacin da wannan alkawari ya cika ne na ranar Badar, a lokacin ne fa sayalamuna man adhafu nasiran wa aqallu adada. Waɗansu malaman sun fasara da cewa a lahira ne, ma'ana in an je lahira duk abin da suke ganin zai ci, in an je lahira ba zai ci ba. Duk falaloli da ƙaryace-ƙaryacen da ake musu a duniya, in an je lahira za su ga babu, ƙarya ce. Idan Kirista ne, a ce masa ya Annabi Isa zai ɗauke duk zunubin Kiristoci, da haka duk abin da za ka yi, ka yi, matsala kawai kakka ki yarda da Jesus, ka yarda da shi, amma ka sha giyar ka ba matsala ba ne, Jesus zai ɗauke. Ai ɗan Allah ne ya turo shi, ya ba da shi sacrifice, ya ba da shi fansa, aka kashe shi dan jininsa ya watsu a duniya dan ya ceci mutane. Idan kai mabiyin ɗariƙar sufaye ne, a ce shehu wani zai zo da babbar riga ya ɗauke ka, yanzu duk ka yadda, saboda yanzu unguwarku akwai teloli, kana ganin babbar riga arha, ka ɗauka a lahira ma haka take. A lahira babu riga, la ƙarama wala babba, wala jacket wala falmaran, babu. Kun ji tattaunawar ai wani sufi da Malam Bello ya ba ko? An ce shehu zai ɗauke ku da riga, ya ce eh haka ne. Ya ce kai malam baka yadda ba? Ya ce to ya zan yadda in karyata annabin yadda da ku da tatsuniyar ku? Manzo Allah ya ce za a tashi mutane tsirara, haihuwar uwarsu, kaciyarsu duk ta koma loɓa. Yuhsharun nasu yawmal qiyamati hufatan uratan gurulan buhuman. Za a tashi mutane ranar tashin alkiyama hufatan ba takalmi, uratan babu tufafi, gurulan kaciyarsu ta koma loɓa, buhuman ba komai a hannunsu. Sai manzo Allah ya karanto faɗin Allah, kama bada'ana awwala khalqin nu'iduhu. To idan ka yadda da waccan tatsuniyar ta cewa wani shehu zai zo da babbar riga mai aljihu 70,000, kowane aljihu yana ɗaukar mutum 70,000 kuma ya ɗauka, to ka ƙaryata wannan ayar, ka ƙaryata wannan hadisin. To mahaukacin ina ne kai zaka ƙaryata aya da hadisi dan wata tatsuniya? Tatsuniyar da ba a da courage na a fito a faɗe ta a fili, sai an shiga ɗaki ake gaya wa yara. A fili ba isa a fito a faɗe ta ba.
Saboda wanda ya faɗa ma ɗansa na cikinsa ma zai masa dariya. To amma ana sa mutane a ɗaki, a raba su da hankalinsu, a ce kai wuridin kwana 40 ba ci ba sha, sai dai kai ta shan ruwa ruwa. To yau ka ci mai taurin ma ya ka ƙare, ballantana ka ci ruwa ruwa. A kulle ka a ɗaki kwana 40 kar ka ga haske, a ce kai ta wuridi, wai za ka gane? Ba yadda za a yi ka gane. Daga nan ka susuce ka zama mahaukaci. Shi yasa waɗannan tatsuniyoyin suke samun gurbin shiga a kwakwalwarka. A kwana 40 ɗin nan ba magana sallar jam'i fa. A kwana 40 ɗin nan ba magana zuwa neman ilimi, ba zuwa juma'a. Kuma wai duk tarbiyya ake a sadu da Allah. Wani Allah? A zama waliyi nawa? Sai dai na shedan, sai dai na shedan. To duk sai ka gama wannan, sai ka dawo ana ɗora maka waɗannan tatsuniyoyin, kuma ka ce eh eh, ai haka ne, ai haka ne. To hankali ya tafi. In ba hankali, dan mutum ya yarda da abin da ya fi wannan zama shirme ma abu ne mai sauƙi. To da haka Ubangiji subhanahu wataala ya ce hatta idza ra'aw ma yu'adun, har sai sun ga alƙawarin da muka yi musu, shine a ranar lahira in alƙiyama ta tashi, sun bayyana a filin tashin alƙiyama. Fa sayalamuna, da sannu anan za su san man adhafu nasiran, wake da raunin mataimaka, wa aqallu adadan, wake da ƙarancin mabiya. An gane ko? Kalmar adadan ai a awanan, ahum amul mu'minuna, shin su ne ko mu'minai? Da yawa yana daga cikin abin da ke ruɗaɓɓatattu a duniya yau, yawa yawa, ai mun fi su yawa. Wa qalu nahnu aktharu amwalan, menene, wa aktharu jam'an, ko kamar yadda Qaruna ya faɗa, su ne mafi yawan jama'a. To yawan jama'a inda akan barna ne, maganar banza ce. Ba za ka gane ba ka tare da jama'a, shiriri ta kake tare da ita, sai an je lahira, sai an je lahira. Mala yake cewa alal awwali aw ana am hum alal thani, ma'ana bisa ga fassara ta farko, ni ne ko su. Mala yace fa yumkinu ay yaqula ba'dhum istihza'an minni hadha alwa'd, zai iya yiwa wasu daga cikin su su faɗi wannan dan izgili gare ni dangane da batun wannan alkawari. Ma'ana dai waɗannan maganganu duk bayan annabi ya faɗa da umarnin Allah, to wani kuma zai iya cewa eh, ai mu ne ɗin mafi yawa, ai mu ne ɗin muke da mataimakan, tare da aya ta faɗa hatta idza ra'aw ma yu'aduna fa sayalamuna man adhafu nasiran wa aqallu adadan. Wani zai ce ai nahnu menene aktharu adadan wa aktharu jam'an wa aktharu amwalan, tare da cewa kuma shi yana kan tafarki na bata, ya ruɗu da yawansa, ya ruɗu da yawan abin da yake da shi na duniya, ya ruɗu da yawan mabiya. To ba za ka gane mabiyanka shirme ba ne, ba za ka gane abin da kake tunƙawo da shi shirme ba ne, shiririta ne, in dai ba akan gaskiya ba ne, sai an je ranar tashin alkiyama, ko sai lokacin da Allah ya so ya yi tankaɗe, ya yi rairaya. A nan za ka gane tasirin gaskiya tare da ƙarancin mabiyanta, tare da rashin ƙarfinsu. A nan ne kuma za ka gane shiriri ta ƙarya tare da yawan mabiyanta, tare da yawan mataimakanta. An gane ko? Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon nisanta ta. Za mu tsaya kan wannan gaba, sai Allah ya kai mu mako mai zuwa, sai mu ɗora daga inda muka tsaya. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada. Wanda muka yi kuskure, Allah ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.